Harijar yarinya kashi na 15. Sai asuba ta tashi, da ƙyar ta shiga bathroom, ta gasa jikinta, ta fito gaban mirror ta zauna tana tunanin wannan baƙar wuyar da ta kwasa, da a ce ita cikakkiyar budurwa ce ai da ya sumar da ita. Shine abin da ta faɗa masa, gashi nan ko ƙafafuwanta ba ta iya haɗewa sosai, ba ta yi sallah ba, kwanciya ta yi ko kaya ba ta saka ba. Wani bacci mai nauyi ya awon gaba da ita. Sajjad kuwa tun ƙarfe 7 ya dawo don a buƙace yake. Yana shiga ya hango ƙofar gidan daɗin ta jajir saboda kwanciyar da ta yi, sai da Hajiya babbarsa ta ƙara harbawa. Cire jallabiya kawai tare da haurawa kan bed ya janyo ta jiki ya fara sarrafa na shanunta da suka baje kamar ruwan fiye wata, ya zura ɗaya a bakinsa ya soma sarrafa shi da ɗaya. Cikin bacci ta soma jin saƙon da yake aika mata. Ai kuwa jikinta ya soma karɓa, ta fara nishin daɗi saboda Sajjad akwai iya sarrafa mace. Bata san lokacin da ta gwale masa ƙafa ba. Ya soma aiki ba ɓata lokaci sosai suka ci uwar sabada, sai da ta kawo sau biyu Sajjad bai kawo ba. Gajiya ta soma yi saboda ni'imarta ta soma ƙafewa, shi kuwa haka ya ci gaba da haƙarta. Sai da ya kawo ya baje gefe yana sauke ajiyar zuciya, daga nan sai bacci, ita ma haka. Babu wanda ya farka sai ƙarfe 1 na rana. Bedroom ɗinsu ya wuce don yin wanka. Ita ma wanka ta yi ta shirya cikin ƙananan kaya, ta baje kitson attach ɗin da aka yi mata, ta fito tana jan ƙafa. Babban falo ta zauna tana jiran ya fito don wata muguwar yunwa take jin tana cinta. Bata jima da zama ba ya fito. Kusa da ita ya zauna yana faɗin, "Baby, har kin fito?" Cikin muryar kissa ta ce, "Eh, na fito, yunwa nake ji wallahi." Ya ce, "Akwai komi a kicin, zaki iya haɗa mana abin da za mu ci." Ɓata fuska ta ce, "Haba diya, ka san ka bani wahala fa daren jiya da yau, ba zan iya shiga kicin ba. Amarya ba ta aiki, uwar gida ke ba da abinci har na sati ɗaya, ka kira ta ta zo ta dafa mana, kaga ko gaisawa ba mu ba." Ya ce, "Haka ne fa, ina zuwa, bara na kira ta." Yana faɗi ya tashi sama ya haura ya soma knocking ɗin part ɗinta. Ya jima kafin ta buɗe, sanye take da wani gajeren wando ko cinyarta bai kai ba, sai rigar nono kawai da ta rufe. Kawar da kansa yayi, "Ki sauko ƙasa ina jiran ki." Daga haka ya wuce ciki, ta koma ta ɗauko Azan ta kammala shiryawa ta fito zuwa ƙasa. Zaune ta same su, Farida na kwance a jikinsa yana matsa mata na shanunta ɗaya. Cike da bariki ta sakar masa nishi. Kallo ɗaya ta yi musu ta kawar da kanta, zama ta yi ta ɗaura ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Ta ce, "Sultan, gani." Jin yadda ta kira sunan shi ya ɗago yana kallon ta, ita kuwa Azan take kallo da ke wasa. Ya ce, "Breakfast zaki haɗa mana, baby yunwa take ji." In kawai Salma ta ce, shi kuwa kallon Farida yayi ya ce, "Baby, me zaki ci ne ta girka miki?" Sai da ta gama gyatsina fuska ta ce, "Indomie za ta dafa min da ƙwai, ta soya min doya, ta gasa min kaza." Kallon Salma ya ce, "Ai kin ji abin da ta faɗi." Ba ta ce masa komi ba, ta ɗauki Azan za ta bar gurin. Farida ta ce, "Ke baki iya gaida mutane ba ne?" Wani mugun kallo ta watsa mata ta ce, "Ban iya ba, ko za ki koya min ne?" Farida ta ce, "Kai ni za ki wa rashin kunya? Baby, ka ji abin da ta gaya min ko?" Ta faɗi tana kallon Sajjad. Kallon Salma ya ce, "To mara kunya, ki bata haƙuri don ba sa'ar ki bace. Idan kika goma gaya mata maganar banza za ki sha mamaki." Dariya ta ce, "Wallahi ko za ta mutu ba zan bata haƙuri ba. Yo akan me? Wani abu ne mata? Aikin banza." Tana gama faɗin haka ta juya za ta bar gurin. Ya finciko ta da ƙarfi ya kifa mata mari, ai kuwa cikin zafin nama ta watsa ma Farida mari har guda biyu. Ta ce, "Wallahi duk ka ƙara mari na akan wannan baƙar ƙadara sai na rama akan ta, ka ji na rantse. Haka kawai an gaya maka ni irin rake-raken matan nan ne da maza za su daka a banza?" Farida kuwa ta yo kan Salma, ai kuwa ta sauke Azan kan kujera suka kacame da dambe. Duk girman Farida Salma ta sauke ta a ƙasa ta soma jibgarta, da ƙyar Sajjad ya iya raba su, har ta fasa Farida baki da hanci. Sai jini suke. Sajjad ya daka mata tsaye ce, "Wallahi kin ji na rantse, idan kika ƙara kai hannunki cikin matata sai na miki duka." Dariyar rainin hankali ta ce, "Su duka manya, kana duka na sai na gaya wa Ummi wallahi, kuma idan har ta ji akan karuwar matarka ka dake ni sai ka sake ta." Farida ta ce, "Ke har kin isa saboda ke a sake ni? To wallahi ƙarya kike, bokanki ko malaminki ya sha ƙarya." Salma ta ce, "To fa, ai ni na fi ƙarfin yawon malamai da bokaye, gun wanda ya halicce su shi nake kai kuka na. Na wuce tunaninki wallahi, ki sani da amincewa ta aka yi auren nan da yadda ta, da ban yadda ba da yanzu kina can zaune kina zaman asara. Kai baka gaya mata ba ne ta iya takunta idan tana son ta yi lasting a gidan nan? Ko da yake kai zan gaya ma saboda kai abinci ya kama.
Kuma wallahi Allah ba zan girka wa kowace katuwa ba, sai ka ce ba mace ba. Ta iya buɗe baki tana ihu ana haƙarta, amma ba za ta iya girki ba, tsabar iskanci. Kuma ba zan yi abinci ba har sai girki ya zo kaina. Tana gama faɗin haka ta ɗauki azan ta wuce, ta bar su nan tsaye kamar itace. Farida kuwa ta saka mai kuka wai Salma ta ci mata mutunci bai ɗauki mataki ba. Tsoronta yake, sai faman lallaɓa ta yake. Da ƙyar ta haƙura ta je ta shirya suka fita suka ci abinci. Salma kuwa tana jin fitar su, tsohuwar jakarta ta ɗauka ta kaya ta buɗe ta fito da wata leda ta fita part ɗin Farida ta shiga. Ta yi sa'a a buɗe yake, ta yi abin da za ta yi ta fito. Ba su dawo gidan ba sai yamma. Ɓangaren su Nihal kuwa sai neman Sajjad suke a waya amma ba su samu ba. Yau suna zaune a hostel sai ga Ramla da Atika sun shigo ana hirar bikin Farida. Nan Atika ke bada labarin Salma. Nihal ta ce, kai, amma wallahi har na ji kwaɗayin yarinyar nan. Ramla ta ce, ba ke kaɗai ba, har na shanunta ya burge ni. Bari ki ga hotunan da na ɗauka. Bata gani ba ta faɗi tana fitowa da wayarta ta baiwa Nihal. Wasu yawu ta haɗiye ta ce, duk yanda zan yi sai na lashe zumarta, da gani za ta yi daɗin harka. Wai wani wawa ne Farida ta aura ɗan asara, yana da mata kamar wannan, me ya gani a jikinta? Shukura ta ce, gane min hanya my love, ina ga ba a banza ta bar shi ba. Ramla ta ce, baki ga hotunan su na biki ba ne? Ga su nan a waya ta. Aiko Nihal ta shiga dubawa. Zara idanu tai tana ƙunduma ashar sai da ta ba su tsoro ta ce, wai ni Farida za ta yi haka? Sajjad fa ta aura, kutumar uba, wallahi sai na rugurguza shegiya. Ramla ta ce, haba Nihal, cikin mu babu wanda ya san Sajjad saurayin ki ne, saboda ko ya zo ba ki bari mu gansa, ko hotonsa baki taɓa nuna mana ba. Ita Farida ɗan uwanta ne, gidansa fa ɗaya, ta jima tana son sa har yayi auren farko da kidnappers suka kashe matarsa aka aura mai wannan yarinyar, baya son ta, Farida yake so, shine aka yi bikin su. Kin ga a kansa zaki ɗauki mataki saboda shi ya miki laifi. Shukura kuwa cewa ta yi, sweetie na, wai me zaki da shi ne bayan ga Yusuf nan ga Kamal, ki zaɓi guda ɗaya mana, kin ga suna da kyau ga kuɗi. Nihal ta ce, ba za ku gane ba, shi na daban ne, gaba ɗayansu babu wanda ya kai Sajjad. Saboda haka wallahi matsawar ina raye sai na shiga gidansu an fafata da ni, duk sai na watsa su waje. Ramla ta ce, to Allah ya ba da sa'a, muna gefe muna kallo. Haka dai suka ci gaba da hira kafin suka watse, kowacce ta fita yawon barikinta. Ga su 'ya'yan masu kuɗi amma su suke neman maza da kuɗinsu saboda jaraba. Ko me hana su aure? Oho, mu je zuwa. Ɓangaren Hajiya Falmata kuwa da ƙyar ta samu ganin Alhaji Hamid shi kaɗai, ta sanar da shi tana son zuwa garin su kai ziyara. Ya ce bai yadda ba, babu inda za ta je, idan kuma ta tafi bakin aurenta. Dole ta haƙura ta soma tunanin neman hanyar da za ta bi don kawo ƙarshen zaman Laure a gidan. Ɓangaren Farida kuwa suna dawowa wanka ta shiga, tare suka yi wankan ita da Sajjad. Ya wuce bedroom ɗinsa don ya shirya, ita kuwa tana zaune a gaban biro tana shafa mai. Ta soma jin ƙaiƙayi sama-sama, abu kamar wasa ya zarta tunaninta, gaba ɗaya jikinta ya ɗauki ƙaiƙayi mai zafi, idan ta sosa sai ta ji kamar an ƙara mata wani. Da gudu ta shige bathroom ta watsa ruwa, ai kuwa kamar an kunna mata wutar ƙaiƙayi a jikinta. Ta fito da gudu tana susa jiki tana kukan azaba. Har kwanciya tayi tana juyawa akan tiles amma abin ya ci tura. Da gudu ta fita zuwa bedroom ɗinsa, shi ma haka ta tarar da shi. Gaba ɗaya fatar jikinsa ta yi jazir ta kumbura kamar cinnaka ya cije sa. Ita da shi babu mai taimakon ɗan uwansa. Kuka Farida take sosai tana roƙonsa ya taimaka ya cire mata ƙaiƙayi, shi kuwa ya kasa magana, idanunsa sun yi jajir saboda wahala. Bathroom ɗinsa ya shiga ya watsa ruwa ya saka soso, sai dirzar jikinsa yake, sai da ya ji abin ya rage masa sannan ya fito ya saka jallabiya da gajeren wando. Ya fita ya ɗauko mata riga, da ƙyar ya saka mata suka fita, ya saka ta a mota suka nufi hospital don ganin doctor. Salma kuwa tana sama inda aka tanada saboda shan iska, ta hango fitarsa, dariya take har da ƙwalla ganin yadda suka yi wujiga-wujiga lokaci ɗaya. Sajjad kuwa da ƙyar suka ƙarasa hospital saboda ƙaiƙayin ya soma dawo mai. Allura kusan guda uku doctor ya musu, abin ya kwanta. Ya ba su magani suka dawo gida. Sai lokacin ya kalli Farida ya ce, wai me kika zuba min ne a ruwan wanka? Ta ce, babu abin da na zuba idan ba turaren wanka ba. Ya ce, maybe ya lallace kika saka shi, ki sa shi a shara, wannan masifa da me ta kama? Okay kawai ta faɗi. Suna shiga gida ta kwashe turaren wankan ta saka a shara ta wanke bathroom saboda gudun masifa. Ba ƙaramar azaba ta sha ba, dan har yanzu wani iri take jin. Kwanciya ta yi bacci ya awon gaba da ita. Ƙarfe 9 Sajjad ya dawo gida. Wanka ya fito, Farida na zaune a falo tana kallon TV. Ya ce, baby, ina abinci? Bata kalle sa ba ta ce, ban girka ba, ka san halin da muka shiga yau, me yasa ba za ka iya saka waccan mara kunyan ta mana girki ba? Ka zuba mata idanu ta raina ka gaba ɗaya, ka yarda da barazanar da take ma, ba sai idan ka barta ta fita za ta gaya wa Ummi ba, kai ma ai za ka iya mata barazana.
Zaka karɓi yaron ka ya dawo hannuna da zama. Kaga dole ta yi abin da ka saka ta. Ya ce haka ne, kin kawo shawara, ina zuwa. Ya faɗi tare da fita zuwa part ɗin Salma. A buɗe ya ji ƙofar ya shiga, tana zaune tana cin abinci da ta girka. Bata ɗago ta kalle sa ba. Ya zauna tare da ɗaukan Azan yana wasa da shi har ta kammala ta dawo ta zauna. Ya ce Salma, ki je ki ɗaura min girki, ina jiran ki. Wani kallo ta watsa mai ta ce matar ka fa? Ya ce ina ruwanki da ita, zaman da kike a gidan nan ko zamana? Ta ce zaman Azan nake ba naka ba. Ya ce okay, da kyau, to tashi ki tattaro min kayan ɗana, daga yau na karɓe su, zan kai wacce ke zamana a gidan nan, ke kuma ki tattara kayanki ki koma can gun Ummi. Ya faɗi tare da tashi ya soma haɗa kayan Azan da ke falo. Da gaske ki idanunta suka ciko da ƙwalla ta ce shikenan zan girka, ka bar min yaro na. Bai kula ta ba sai cewa yaro na dai ni da matata wacce ke zamana, ko kin manta Yusra ta haife shi ba ke ba. Na yafa girkin, zan ɗauki 'yar aiki ta dafa min, ke kuma ki gida, daga yau ba ke ba ɗana. Ya faɗi tare da juya zai fita. Da sauri ta riƙe ƙafarsa tana kuka ta ce please ya Sultan, kai haƙuri, wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da yaron nan ba, na saba da shi, zan yi duk abin da ka saka ni in dai zaka bar min Azan. Wani murmushin mugunta ya haɗe fuska ya ce na ji, yanzu mu je Farida ta gaya miki abubuwan da zaki dinga yi mata a gidan nan, idan kin yarda kin ɗauka zaki yi shikenan zan bar miki yaron. Ba musu ta bi bayansa har zuwa part ɗin Farida, tana zaune kan kujera tana amsa waya. Sai da ta kammala ya ce baby ga ta nan, ki sanar da ita ayyukan da za ta dinga yi miki a gidan nan. Wani shu'umin murmushi ta ce da safe ta zo ta yi min shara, ta gyara min ɗaki na, ta yi min girki, idan ƙananan kayana sun taru ta wanke su kawai. Sajjad ya ce ko baki ji ba ne? Ta ce na ji zan yi. Ya ce wuce ki dafa mana abin da za mu ci. Kicin ta shiga ta dafa musu taliya da miya, ta kawo musu komi, ta karɓa zan ta fita idanunta tab da ƙwalla. Wanka ta yi ta kwanta zuciyarta ba daɗi, ita Sajjad zai wulaƙanta akan Farida, yarinyar da ba ƙaunar uwarsa take ba. A da ta yi musu bacci ya ɗauke ta. Washe gari tun safe ta tashi ta haɗa breakfast ta kai part ɗin Farida, ta aje komi ta dawo ta yi wa Azan wanka ta shirya ita ma ta yi wanka. Sai ga kiran Ummi ya shigo, ɗaga ta yi bayan sun gaisa ta ce Salma ki shirya zuwa ƙarfe 2 direba zai zo ya ɗauke ki. Ta ce Ummi kin sanar da ya Sultan? Ta ce na kira sa ya kawo ki, ya ce bai da lokaci. Salma ta ce shikenan sai na zo, suka yi sallama. Sajjad kuwa sai ƙarfe 11 suka tashi bayan sun shirya suka fito, ganin komai an shirya suka cika cikinsu ya fita. Salma kuwa tana jin fitarsa ta sauko zuwa part ɗin Farida, tana zuwa falon bata gaida ta ba, ta wuce bedroom ɗinta ta gyara komi ta fito. Farida ta ce ke mara kunya, baki iya gaida mutane ba ne ko yaya? Idan Sajjad ne zaki wuce baki gaida sa ba? Salma ta ce kin ga ba gaida ke na zuwa ba, saboda haka ki abin da ke gaban ki shine yafi miki alkhairi a gare ki. Idan ba haka ba me zaki yar iskar yarinya mara mutunci kai? Wallahi idan baki iya bakin ki ba wahala zaki sha a gidan nan kafin ki bar su. Salma ta ce ai ina mugun son wahala, saboda haka daga yau kar ki raga min, ni da ke shege kafasa dan halak sai yanka. Tana faɗi ta fice a falon, tana shiga part ɗinta ta shirya ta goya Azan ta ɗauki jakarta da wayarta. Ba ta da ko sisi, part ɗin Sajjad ta shiga ta ɗauko kuɗi ta fito, dan ba za ta iya jiran direba ya zo ɗaukan ta ba. Har bakin titi ta kai ta samu napep ta hau zuwa gidan. Ko da ta ƙarasa ba kowa a falo.